أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar, 26 ga watan 5, watan Jumada al'ula kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445. Eh? Yau Lahadi ko? Masha Allah, jazakumullahu khair. Yau Lahadi. Amma yau 26 ko? Wanda ya daidai da a shekara ta 1445 kenan, wanda ya daidai da 10 ga watan 12 miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Bulughul Maram, yayin da muke littafi wanda ke magana akan aure. A ƙarƙashin shi, karatunmu da ya gabata mun shiga babi na reno, babul habana. Mun ji ma'ana abin da ake ce ma reno, ashe waton tsayuwa da al'amarin wanda ba iya tsayuwa da al'amarin shi ta maslahar shi da ciyarwar shi, sai a samu wanda ya fi cincinta kusanci gare shi domin ya rene shi. Wanda yana yiwa uwa ce wadda ita ce ta fi cincinta, ko mahaifi, ko ɗan uwan uwa, ko ƴar uwar uwa, ko kuma ɗan uwan mahaifi, ko wani wanda hukuma ko alƙali ya ga cewa ya kamata a bashi reno, wannan a bashi custody. A satin da ya gabata mun bayani ƙwarai game da abin da shafi reno. Mun yi bayani ƙwarai game da abin da ke faruwa a kotuttukan na yadda ake saka custody ko kuma nauyin reno ga uwa ko ga wani. A taƙaice, idan abu ya cutura ya zama take da hakki na a bata reno. Amma idan wani abu ya taso, ko na an samu rabuwa tsakanin uban yaro da uwar, to idan ta yi aure, yanzu wannan hakki ya saraya a kanta. Sai fa idan mijinta na biyu da ta aura ya yadda ta zo da ɗan wani a gidan shi, to wannan har yanzu hakkin tana nan. Amma in bai yadda ba, wannan hakki na reno ya dawo ga mahaifin shi yaron. To a yau za mu ga wasu cikon hadisai na yanzu idan ya kasance uwar ba ta nan fa, yanzu ba aure ta yi ba, wani matsala ta faru, ko dai Allah ya karɓi rayuwarta, ko kuma wani dalili wanda ke sa a karɓe reno hannunta ya taso. Kamar wani dalili, ta samu ciwon hauka ko me, ko wani rashin lafiya mai tsanani wanda ba ta san ma abin da ake magana da ɗa ba, maganar ɗa. Kun gane ko? Ko wani rashin tarbiyya. Karamakumullah, ƙila ta faɗa cikin lalaci. Kun gane? To mutum bai barin ɗan shi while uwar ta lalace ta bi uwa duniya. To don haka sai a karɓe yaron. Kun gane?
To waɗannan dalilai da kama abin da ya yi kama da haka suke sa a karɓe nauyin reno a hannun uwa, sai hukuma ko alƙali sai a appointing ɗin wani wanda fi cancanta. Don haka yau za mu karanta wasu daga cikin hadisai insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قضى في ابنة حمزة لخالتها وقال: الخالة بمنزلة الأم. أخرجه البخاري. Wannan hadisi na Bara dan Azib, Allah ya ƙara mashi yarda, ɗaya daga cikin sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci ga diyar Hamza cewa abin nan ƙanwa uwarta ko ƴar uwar uwarta ita ta fi cincinta a ba, sai ya ce a bata. Balma Annabi ya faɗi wata magana wadda ta zama ƙa'ida, ta zama principle: wa qala al-khalatu bi manzilatil um. Ƴar uwa uwa matsayin uwa take. Ita ake ce me ƴar uwa uwa? Eh, ita ake ce ma gwaggo ko me? Inna ko? To ya danganta da shi. Kun gane? Inna ko? A wasu wani garuruwa kenan e Katsina, su uwa uwa suna ce mata inna ko? To wasu kuma suna ce mata gwaggo ko? To ƴar uwa uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tana matsayin uwa lokacin da babu uwa, ƴar uwa uwa ita ce matsayin uwa. Kun ga wannan ƙa'ida ta nuna mana kafin a je ko ina, lokacin da ba uwa, lokacin da uwar ta samu matsala, sai ƴar uwa uwa ta matso. Kun gane? Dama in ba ku manta ba, karatunmu da ya gabata mun ce idan ana magana na hakki, to gehen mata fi cancanta. Kamar yanzu ga ƴar uwa uwa, ga ɗan uwan uwa, kowane sai yana son a bashi reno, wanne fi cancanta? Ƴar uwa uwa, dan ana rinjayar da gefen mace akan gefen namiji. Abinda malamai suka faɗa a nan, naturally mace ta fi tausayi. Naturally mace hakkin tarbiyya na ƙananan yara ya fi gare ta. Sannan kuma ƴar uwa uwa ɗin za ta ji cewa wannan ɗan yatta ne ko ɗan ƙanwarta, wannan tausayin zai kama ta, sai ta ji kamar ɗanta. Za a samu wani lokaci ma sai ta fifita ɗan yatta ko ɗan ƙanwarta he da ɗanta. Wanda namiji fa, in namiji ne ya ɗauki ɗan abin da ya jefa shi cikin gidan shi, in ya fita aiki, kun gane ko, bai san abin da ke faruwa ba. In ya yi rashin sa'a da muguwa, in ya fita yaro zai riƙa shiga cikin azaba. In ya fito sai in yana nan sai a kama wa yaro dariya, yana fita yaro ya zama maraya. A nan wannan garin wani abu ya faru. Mutum ya mutu ya bar ‘yan uwan shi da yaran shi, sai su ‘yan uwan mamaci ɗin da wan shi da ƙanin shi da wa, aka ce kai wani ɗauki wani, ɗauki yaron shi wani, kai wani, aka je raba 'ya'yan shi ga 'yan uwan shi. To ɗaya daga cikin waɗanda anka ba mai kuɗi ne, babba ne, ya sa shi gani. Da aka yi rashin sa'a da irin wannan matan tana azabtar da yaro. Yaro yau ciwo gobe lafiya, yau ciwo gobe lafiya, kai shi asibiti abinci. Likitoci suka tabbatar mashi cewa wala yunwa ga yaron nan, ba ba shi abinci. Kuma irin wannan ne masu abin, ya za a ce likita, ya za ka ce ya ni ya faɗi mukami ne, ni wane ake cewa yaron ɗana na da ciwon yunwa, ya ce wala yunwa gare shi. Kuma likita ya zo aka tabbatar mashi, sai gashi dattijo babban mutum yana fashewa da kuka cikin asibiti.
Yaron shi yana da ciwon yunwa. Ya aka yi? Matar shi ce ba ta ba yaron abincin. In ya fita, yaron ya zama maraya. Kai yaron saboda bai da 'yanci, har zamuwa ya yi, waton yana da da'ifu shakhsiya. In yanzu kai mai tsawa, tsoro yake ji, don da ya ji tsawa ai mai ihu, ya san duka zai zo. Wani irin rashin tausayi ne. Uba ne ya rasu, uwa da uba shi guda da mijinki. Allah ya jarabci yaro, mahaifin shi Allah ya karɓi rayuwar shi, an kawo shi gidan abin nan gidanki, ki zo kina azabtar da shi. Wannan magana nake gaya muku babu kilomita 10 da nan da magana da nake yi. Wannan ya san magana da nake yi. To don haka dole kaga ashe in kana da, in akwai ƙanwan mata zai fi nan kai namiji baka san abin da ke faruwa ba. Sannan in ma ka ɗauko wani a matsayin reno, lallai duk yadda kake da matan nan, duk soyayyar da kuke, wallahi ya kamata ka bincika. Bincike kuma na hikima, yadda ba a iya yi maka wayo. Yanzu ita mace da kake ganin ko ka girme ta, tafi ka wayo, kawai da za ta yi ta bugar da kai. Ina shi wanga shekara da shekaru sai da ciwon yunwa ya taso sannan aka gane. Amma in yana nan za a kama ta, yaro zai zama, amma yana fita yaro ya zama maraya. Haka wajibi ne in akwai ɗan da ba gidanka maraya ko wani abu, lalle ka bincika. Kada a bambanta maka shi da 'ya'yanka. Abinda duk yaranka za su iya yi a gidanka, shi ma zai iya yi. In ba haka ba, musiba za a samu. So da yawa ake faruwa, wannan yake faruwa. A ƙarshe wannan da aka walakanta, wannan da aka azabta, sai ya zama shi ya yi albarka. Sai ita matar ta zo ta kama ta kuka irin azabtar da shi da ta yi lokacin da yana yaro. Don shi Allah ba ruwan shi. Allah shi abin nan ko ga ɗan da ake so da mi da sauransu, sai Allah ya sa wancan ya fi basira, wancan ya samu aikin ƙwarai, wancan ya samu ɗaukaka. Da ita ɗaukaka ta Allah ce, ba son ka ba ne, ba wani preparation ne da kake ba. A to yanzu duk wanda suka zama manya, in ka ji tarihin su, ba sai ka musu kuka ba? Ba ai kowa ba ne. Allah mai da su wani abu. Ba kada ka ɗauka wai tattali shi zai, yes, ka yi ƙoƙari, Allah shi ke yin yadda ya so. To don haka a taƙaice, ƙanwa uwa ake ba, ƴar uwa uwa ake ba in dai gata. Mu karanta hadisi na biyu, sai in gaya muku kissa abin da ya faru lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa akhrajahu Ahmad. Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi min hadisi Ali, daga hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Allah shi yarda da shi. Qala, ya ce, wal jariyatu inda khalatiha. A wannan yarinya aljariya, aka ce jariya, karamar yarinya jinjira wadda fa innal khalata walida, saboda ita ƴar uwa uwa matsayin mahaifiya take. To abin da ya faru, wannan hadisi, wannan ruwaya ga hadisi ɗaya ne, dai wannan ruwaya Bara bin Azib ce, wannan ruwaya Sayyidina Ali, kuma dukkan hadisan ingantattu ne. Yake cewa a lokacin da Sayyidina Hamza, wannan ne Hamza, uncle na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kanin baban shi. Shi Hamza ya girmi Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 2, amma duka tare suka tashi. Sayyidina Hamza ko da tashi jarumi ne, sannan ana darajanta shi, yana da haiba da kwarjini, Sayyidina Hamza. To da Sayyidina Hamza aka kashe shi wajen yaƙin Uhud, aka kashe shi. To ga ƴar shi. Mun gane? Kada ku manta da Sayyidina Hamza da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ja'far ɗin nan. Kun gane? Dukkan su da Abbas sun auri ƴan uwa guda huɗu. Barista jiya baka nan da sai mu tambaye ka. Ƴan uwa guda huɗu wanda a musulunci ake ce masu al-akhwatul arba'il mu'minat.
Mata ne guda huɗu waɗanda manya-manya ne a cikin sahabbai kuma suka auri sahabbai manya. Na farko Maimuna ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk ɗiyan Haris ne. Sai shaƙiƙiyarta wadda suke uwa guda uba guda, Lubaba. Mun gane ko? Ummul Fadl ta auri Abbas. Sai Asma, mun gane ko? Ta auri Ja'far. Salma ta auri Sayyidina Hamza. Kun ga dukkan su babu ƙaramin sahabi. Tun daga annabi, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Hamza, ga Abbas, baban Abdullahi ibn Abbas. Mun gane ko? Ga Ja'far ko shi. Kun gani? Dukkan su ƴan uwan juna ne. Duk an ce ba ga tarihi ba wani ban Allah da ya samu wannan daraja irin wannan Haris, baban su Maimuna. Da Maimuna da Lubaba ɗakin su ɗaya, da Asma da Salma su kuma ɗakin su ɗaya. Ita wannan Salma matar Sayyidina Hamza, lokacin da Sayyidina Hamza ya rasu sai ta auri Sayyidina Abubakar. Da Sayyidina Abubakar ya rasu, mun gane ko? Sai ta auri Sayyidina Ali. Mun gane? To a taƙaice da aka zo wa'annan, muna ji? Da ya Hamza, Sayyidina Hamza ya rasu, uwar ta ya aure, wa za a ba custody? Sai Sayyidina Ali ya ce shi za a ba saboda diyar kawun shi ce. Mun gane ko? Saboda me? Diyar kawun shi ce. Sai Ja'far shi ma ƙanin Hamza, ƙanin Sayyidina Ali, mun gane, shi ma ya ce shi za a ba, don matsayinsu ɗaya, duk kawun mu ne, kawun mu ne, ƙanin babanmu ne. Kun gane? Aka yi yarinya gidana. Sai Zaid ibn Harisa, wani Zaid, wannan sahabin wanda shi kaɗai ne sunan shi ya zo cikin Alƙur'ani. Falamma qada minha Zaidan wataran zawwajnakaha. Shi kaɗai ne wanda Zaid ibn Muhammad ake ce mai kayan Allah madaukakin sarki ya ce ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum. Zaid ibn Haritha babban sahabi ne, shi kuma shi ma ya ce ya fi cincinta da ita saboda lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, Annabi ya ƙulla alaƙa tsakanin shi da Hamza, ya ce Hamza ne ɗan uwan shi. Kusa lokacin da aka yi hijira, Annabi ya ƙulla ‘yan uwantaka tsakanin sahabbai. Kun gane? Wanda har akwai ma gado tsakaninsu. Kafin aya ta hana goge wannan hukuncin ta zo, shafe wannan hukuncin ta zo. Kun gane? To don haka da aka kama Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mutum uku, wa zai abin nan, wa zai ɗauki taking custody nata? Kowane ya faɗa. Sai na Ali ya ce ai abin nan, ita wannan ya kawo shi ce Hamza, shi ma Ja'far, kai kuma Zaid shi ma ɗan uwan shi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce kai Ja'far, ai akwai kanwa abin nan. Shi Ja'far ya faɗi ya ce sannan ƙari da haka cincinta da fiya da ɗan uwan shi Ali, ƙanwa uwarta tana gidana ina aurenta. Ƙanwa uwarta tana gidan wa? Ja'far. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai Ja'far ka je da ita wajen ƙanwa uwarta, saboda ƙanwa uwa tana matsayin uwa. Ku duba yadda Annabi ya hukunci. Ko just a mere common sense za ka ga cewa wannan hukuncin shine mafi adalci. Duk waɗannan kowannen su yana tutiya da abu ɗaya. Kun gane? Wannan shi zai kawo mu ga wata ƙa'ida ta shari'a. Idan ina da aka ce ka kawo evidence, ni ma ni kawo evidence, duk evidence ɗinmu ƙarfin su ɗaya, to duka evidence ɗinmu sun faɗi.
Ƙarfinsu ɗaya, ba wani wanda zai rinjayar da wani, sai a fita waje wajen samo evidence. Shine ƙa'idan mu ta idza ta'aradata tasaqatata. Once evidence suka yi cin karo da juna kuma ƙarfinsu guda, to yanzu sai a je a ƙaro additional evidence, wanda additional evidence ɗin nan yana iya zama corroborative evidence wanda zai ƙarfafa heading nawa. To wannan ko shi yana cikin dalilan waccan ƙa'ida. Don haka yanzu da Sayyidina Ja'far da Sayyidina Ali ƙarfinsu guda ga wannan yarinya, alaƙar su guda, amma ƙarfin da Ja'far ya yi shi ne yana auren gwaggon yarinya, don haka aka ba shi wannan yarinya. Kun gane ko? To a nan cikin wannan hadisi muna iya fahimtar cewa a ko da yaushe ɓangaren uwa ake ƙaddamar suwa akan kowa. Don saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ɓangaren uwa ya ƙaddamar suwa, ko ba haka ba? Ya ba Ja'far ita. Bayan wannan, har yau muna iya fahimta a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa abin nan mutum yana iya ɗaukar ɗiyar ɗan uwan shi ko ɗiyar kawun shi, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai musanta ma Sayyidina Ali ba, bai musanta ma Zaid ba. Don haka abin da dai ake buƙata wajen baka custody, meye kusancin ka da yaro? Mun gane? Amma duk da haka, kome kusancin ka da yaro, idan akwai matsala za a tsallake ka. Kamar da yanzu muka ga cewa idan mahaifiya ta haukace ko wani dalili, sai a tsallake ta a ba ƙanwarta. Haka ne? Don haka ba ko da yaushe ne ake cewa first come first serve. Akwai lokacin da ake duba maslaha. Akwai lokacin da ake duba maslaha. Kamar karatunmu na Annur, wajen allocation ɗin land, idan shugaba zai ba da land, al'amari na farko da ya kamata ya duba shine first come first serve. Amma akwai lokacin da za a duba al'aslah, wanda ya fi cincinta a kan maslaha. Wannan in an ka ba shi land ɗin nan, bai da kuɗin gina shi, zai bashi shekara 10 bai gina ba. Shi kuma wannan kamfani zai yi a nan, idan an ka ba shi land ɗin nan, mutane 1000 sai su samu aiki. Shi kuma ko sisi bai da. Amma shi wannan wanda bai da ko sisi shi ya fara applying. Kun gane? Wani ba ku misali ne. To don haka idan kuka duba a tashin farko, za mu ga wancan ya fi maslaha. To don haka akwai lokacin da za a yi marrying tsakanin first come first serve, kun gane ko? As-sabiqu aula, da kuma wani ne ya fi cincinta. Kun gane jama'a? To don haka a nan ko da ga as-sabiq, sai a duba kuma wanda ya fi maslaha ga yarinya ko yaro. A nan a mazhabar Hanabila, su wane Hanabila? Shine mazhabar da wasu ƙasashe ke bi, musamman ƙasashen Khalij irin su Saudiya. Mun gane? Wasu ƙasashe. Mazhabar Hanabila ita ce mahi ƙaranci a cikin mazhabobin da ake bi a duniya. Kun gane? Babu mazhabar da ake bi babu kamar mazhabar Hanafiya. Dan Hanafiya duk gehen Asia da gehen Turawa duka Hanafiya suke bi. To Hanabila abin da suke gani, idan yarinya ta kai shekara 7, to yanzu custody nata yana akan mahaifinta. Don haka in tana yarinya 'yar ƙarama an ka ƙi abin nan, ba a ba uban custody ba, yanzu in ta kai shekara 7, to za custody ta ya dawo ga uban har lokacin da ya aurar da ita. A lokacin da ya aurar da ita. Kun gane? Wannan a mazhabar Hanabila, amma ga mazhabar Malikiya ba haka ba ne. Still dai yana nan akan uwa sai radda ta aurar da ita. Wanda wannan magana mun yi ta sosai satin da ya gabata. Ya kamata a yi review na wannan. Ga al'ada, I'm sorry to say, mace ta fi daraja idan aka auro ta gidan ubanta da auro ta gidan, ko da ko, kun gane ko, ko da ko uwarta, abin da kishiyar uwarta ko matar ubanta ta yi tarbiyyarta.
Amma duk yarinyar da aka auro gidan uwarta, za a ce da 'yan mace ce. Kuma wannan yana da tasiri ƙwarar gaske. Haka kun ga ashe in ma mu mazhabin ta Malikiya haka ya me yasa ba za a wannan daga mazhabin Hanabila ba? In yarinya ta fara tsatsata, a mai da ita gidan ubanta. Da yawa abin da uwa za ta gani ta kau da ido. Akwai da yawa abubuwan da saboda rauni da so na hauka da uwa ke wa ɗa, sai ya zama ba ta iya hana shi. Amma shi uba ina tuniya abin nan ya taka birki akan wannan. Don haka kun ga a nan ni dai ina ganin cewa mazhabin Hanabila ta fi zama daidai da irin yanayinmu na yanzu fiye da mazhabin Malikiya a wannan ra'ayin. Har wa yau ra'ayin Hanabila, idan uba ya auro shi kuma kishiya ko wata mata wadda aka tabbatar da tana azabtar da yaron shi, to yanzu uwa tana da damar ta nemi hukuma ta maidan mata ɗanta. Kun gane? Matar uba tana azabtar da shi, shi kuma uban bai iya tsayuwa, ya zama mijin hajiya. Eh, a namu terms ba? Kun gane? To don haka a nan sai a karɓe ɗan a maida ma uwar ko kuma wanda fi cancanta. In uwar ba ta nan, sai shi alƙali ko hukuma ta yi appointing in custody na shi yaron. Kuna ganin sai mu ci gaba hadisi na gaba. Wa na Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga sayyidina Abu Hurairah, Allah shi kara mashi yarda, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ata ahadukum khadimu bi ta'amin, idan ɗayanku mai mashi hidima, yaron shi, cook ɗin shi, ko duk dai wanda yake ƙarƙashin nauyin shi, ya zo mashi da abincin shi, fa in lam yujlishu, in bai zaunar da shi suka ci abincin nan ba, ma'ahu, tare da shi, falyunawilhu luqma, ya bashi, ya dan yan mashi loma, aw luqmatayn, ko loma biyu. Kuma kuma ta mun wannan ababin ciyarwa ko? To ko shi yana da alaka, wannan hadisi yana da alaka da babin reno, saboda duk wanda yake ƙarƙashin ka renon shi ne kake yi, tarbiyya ce da me da sauransu. Dan shi ne da yawa mutane suna misunderstanding din abin da ake ce ma tarbiyya. Tarbiyya ɗin nan fa ba mutum guda kawai yake tarbiyya ba. Mai gadi yana tarbiyya, direban ka yana tarbiyya, mai aiki ta gidanka tana tarbiyya, malaman makaranta suna tarbiyya, community ɗinka suna tarbiyya. Don haka sai ka duba waɗanda za su yi tarbiyyar yaranka. Ba wai mai aiki ba kawai ka tai ka ɗauko wata, kaji an ce shahararren mai ta iya aiki, ka ɗauko ta ka kawo ta gidanka. To tana cikin ma waɗanda shakhsiyya, personality na yaronka zai tashi da tarbiyyarsu. Don haka kada ka ɗauka ka ci abinci amma tarbiyyar yaranka ta lalace. To don haka shi ma direba, kada ka tai ka ɗauko wanda zai kama ɗauka yara yana zage-zage. Wani ke gaya min ko da an hamo yaran shi ba su iya zagi ba, amma duk sun dawo sun iya zagi. Ina ne matsalar take? Ya ɗauko musu ɗan iskan direba. Da wani ya gitta mai, ka ci kaza kaza, ka ci kaza kaza, duk ya koya musu zagi. Direba ne fa, ya yi tarbiyya shekara da shekaru, kwana biyu direba ya lalata ta. Ko mai gadi ko mai aiki, ya aiki ta cikin gida, duka suna da tasiri ga personality na abin nan na me na yaronka. Don haka ka san waɗanda za ka zaɓo domin su yi tarbiyyar. Don haka shi ma wannan khadiminka, mai wankinka, shi ma tarbiyyar shi tana da tasiri ga yaranka. Eh, don haka za ka yi musu tarbiyya, su ma za su wa naka. In ka yi musu ruwa, su ma za su yaranka ruwa. Inda hali duk wanda yake gidanka ya zama In terms of ciyarwa, kulawa ya zama duka ɗaya. Don on one way or the other, kun gane, network ne, ko kuma mu ce, kun gane ko, wanda duka za a haɗu a ce a dawo, da wanda yake bakin gate, da wanda take ciki, da wanda, kun gane, da yaranka, lokacin da yaranka za su zauna da mai aiki suna hira baka sani ba. Sun hima lokaci da ita fiye da kai. To don haka sai ka san abin da za ka yi. Haka yanzu Annabi ce to ka ciyar da shi loma ɗaya ko loma biyu, saboda tarbiyya ce kake yi. Malamin da za ka ɗauka na makaranta, shekaran jiya ran Juma'a wani ke gaya min makaranta da ta yaran shi ya yi da na sani. Wasu kalmomi, aggressive words, wanda bai saba da jin yaran shi ba, ina kai su sun kama ɗauko wasu kalmomi. Haka ba wai abin nan kai yara makaranta mai tsada ba. Kun san yanzu mafi yawa criteria ɗin mata shine makaranta mai tsada. Sun je wajen buki, ina yaran ki ka karatu? Ai kaza kaza, kaza, abin nan. Ke fa nawa ake biya? 450, 1.5. A mu ai da dala ma ake biya. Sun zo wajen buki suna kuri, ba san kai kana can kana shan azaba wajen neman kuɗin nan ba. Su criteria ɗinsu kawai kuɗi fa. To yanzu an biya kuɗi an kai shi makaranta mai tsada, ya dawo an koya mai wasu ɗabi'u, muggan ɗabi'u da wasu kalmomi wanda ba su iya faɗa ma abin da, saboda makaranta ce ta Turawa. Makaranta ta Turawa ko a fina-finansu za ka ga irin yadda ɗa zai gaya ma uba kalma, ya dubi idon shi ya faɗa mashi abin nan. Wani babban mutum ke gaya mini, ya rasu yanzu, Allah ji kanshi da rahama. Ya kai 'yar shi irin wannan makarantar American International School. Ta daka ma uban tsawa, ta faɗa mashi wata kalma, ya ce to, ce wala daga yau ke gama makarantar nan. Yadda Turawa ɗin nan ke dube, babu kunya, babu tsoron Allah. A gaya ma abin nan, ko a ce azzalumi kake ko wata kalma. Kun gani? To don haka duk makarantar da zaka kai yaranka, komi addini, ba wai makaranta wai mai Islamic orientation ba fa. Wallahi ko mai abin nan ana samun matsaloli. Ka tsaya ka kula ko wace ce, wa'anne malamai ne, management su wane suke managing ɗinta. In gane ko jama'a? Don ba wai kawai abin nan ba, su wane suke managing ɗinta kafin ka kai yaranka. In ba haka ba, tarbiyyar yaranka za ta lalace. In ta lalace, ka yi hasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wata tarbiyya, babu wata kyauta da uba zai wa ɗa irin ya kyautata tarbiyyar shi. Wallahi babu ta. Dan yaro ya yi karatu, ya je ina, ya je ina, ya dawo bai da tarbiyya, aikin banza, zero. To don haka ka kula, duk waɗannan waɗanda tarbiyya abin nan suna da tasiri a tarbiyyar yaronka, to ka ɗauki mataki ƙwaran gaske. Ka ɗauki mataki ƙwaran gaske wajen domin tasirin su ga yaronka. Hadisi na gaba. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: uzzibat imra'atun fi hirra. An azabtar da wata mata game da mage. Me ya faru? Sajanatha, ta yi kejin ɗinta, ta yi mata sijin, wato ta ɗaure ta, hatta mata ta rasu, hatta mutu. Fa dakhalat an-nar, sai ta shiga wuta, fiha, saboda wannan dalilin. Me ya faru? Hiya la hiya at'amatha, ita dai bata ciyar da ita ba, wasaqatha, bata shayar da ita ba, iz habasata, lokacin da ta daure ta, wala hiya tarakata, kuma ita bata batta bata akulu min khashashil ard, daga cikin ƙwarin ƙasa, ta je ta kiyo ta samu, ta je ta samu bera, ta samu mai ta ciyar da kanta, saboda arziki Allah ke ba da shi. Kun gani? Don haka me alaƙar wa'annan hadisan guda biyu da wannan babi? Yayin da mun karanta su, ko su wannan hadisan guda biyu da mun karanta su a babun nafaka ko? To yanzu me alaƙa kuma aka kawo su a nan? Ina ga su ne na ƙarshe ko a wannan babin, ko akwai wani hadisi? An gama ko?
To me alaƙa wannan hadisan guda biyu na mutum ya ciyar da bawan shi da kuma wannan da ta ɗaure mage ɗinta? Me ya alaƙa wannan hadisan guda biyu da babin shayarwa? Alaƙar su a ko mu ce ba shayarwa ba, reno. Mun gane? Shine malamai suka ce reno ɗin nan bai tsaya kamar da yaro kamar da muka ambata ba. Duk wanda yake ƙarƙashin ka matsayin tarbiyyar shi kake. Da wahala wanda ya zauna gidanka on one way or the other bai yi tasiri da ko da babba ne fa ya zo da haƙoran shi 32. Kun gane? Gidanka bai mashi tasiri ba. Lalle an san idan mutum ya kai wani manzili na girma ba a iya tankwara shi, amma wani abu zai mashi tasiri. Wani zaka ga ya zauna gidan wani ya ce in shi akwai abin da ya ƙaru a gidan nan shine kiyaye sallah cikin lokacinta. In akwai abin da ya ƙaru da mai gidan shi shine kiyaye hakkin mutane. In akwai abin da ya ƙaru da mai gidan shi shine haƙuri kaza. Kaga ya mashi tasiri. Haka ne? To don haka su ma dabbobin da suke gidanka matsayin renonsu ne kake. Kun gane? Renonsu ne kake. Har wa yau ba a ƙi ka ɗauko dabba ba, malamai suka ce wata dabba ka yi kiwonta a gidanka, mage ce da duk wasu waɗanda ake ce ma pet banda kare. Kun gane? Ka aje su gidanka don wata buƙata ko don kana son abin da suke cewa companionship. Ni ban taɓa gane ma maganar companionship ɗin nan ba da suka faɗi. Kun gane ko? Ko companionship ɗin da kake ko kuma saboda wani purpose. Purpose shine ƙila ka ɗauko mage don ta ma maganin ɓeraye. Kun gane? Ka kawo irin waɗannan agwagin ne manya domin ta yi ma maganin ɓarayi. Kun gane ko? Da ire-iren waɗannan to ya halatta. Ko ka kawo aku, in sa aku ko? Don sha'awa. Kanari don sha'awa. Duka an yadda ka aje su a gidanka domin sha'awa. Amma idan za ka aje su, su kuma ka kula da ƙa'ida. Ka kula da abincinsu da shansu. Kada a takura su. Abincin da ya dace da su ka ba su. In biri ne ka ɗauko ka ga sai ayaba ya kama ka. Kun gane ko? Don cikin abincin biri shine ayaba. Ka kai baka ci ayaba ba, biri yana cin ayaba. To don haka in dai za ka ɗauko dabba to ka samu mata abincin da ya dace da ita. Kun gane ko? Kada ka aje wata dabba kana ba ta wani abinci daban. Azabtarsuwa ce. Kamar kai yanzu a aje ka yanzu kullum a riƙa baka, baka saba da cin zogale ba, kullum a riƙa baka zogale. Kaga an wahalshe ka. To ita ma dabba irin yanayin abincin da ta saba da shi, in dai za ka kai ka ɗauki nauyin za ka aje ta, to shine kare da duk wata dabba da ta zam a mai najasa kamar ungulu. Ungulu. Aka kuke cewa ko? Ehen. Ko kolo. Ungulu mace, kolo namiji ko? To, ungulu. Da cewa wasu da yawa sun yi ta kiwon ungulu ba su sani ba. Da sunan maiki eagle. Kusan eagle da ungulu duk abin ga guda ne, family guda ne ko? Ko wani bature an kawo mashi ba, ka sai dan mashi ungulu da sunan eagle. Sai da ya ɗauko vet doctor sannan ya tabbatar mashi wasu features waɗanda eagle yake da su, shi kuma ungulu bai da su. Dan duk family guda ne. Haka aku, ko shi ai aku akwai wanda ba aku ɗin ba. Kun gane? To kaga baya halatta ka yi kiwon ungulu, haramun ne saboda me? Saboda najasa ce. Amma eagle da bai cin najasa ya halatta ka aje shi gidanka. Kun gane? Abu na uku, shi kuma ko da abu ya halatta ba najasa ba ne, bai cin najasa, amma idan yana da cutatarwa, shi kuma bai halatta ka aje shi gidanka ba. Kun gane? Bai halatta ka aje shi gidanka ba. Kamar me kenan? Maciji. To, maciji ma, to yes, maciji. Kun gane ko?
Ehin, ko maciji ko kura, a kaga da zaki, kun gane? Wa'annan duka za a iya samun matsala. Jiya jiya wani ke gaya min, jiya ne ko shekaran jiya, a can da a wani gari, Sokoto ne ai. A da masu sai da maganukan nan har kura ana taya aro. Mutum masu sai da maganukan nan suna da wayo. In za ka kana so ka yi sana'a baka gada ba, baka yi komi ba, sai ka akwai mai ba da haya wannan kayan. Da baro da abin nan, da ƙashin kura da ƙashin zaki dukka aro yini guda. To da har kura kana iya arowa. To yanzu an bar hukuma ta ba wanda zai, don kaka tahi kana wasa da ita kana sai da magani ta ɓalle ta ta kashe mutane ko zaki. Kun gane ko jama'a ko? To baya halatta ka aje duk waɗannan dabbobin da suke azabtar da wayanda hatsari ne. Kun gane ko? Yanzu ko masu zuya aka ƙarasa. Eh? To balle kai in ka ce ka aje wani maciji ko mi. Kun gane ko jama'a ko? To don haka dan in kana a control ɗinsu wani lokaci baka wani wanda ke gaya min yana kiwon abin nan maciji. Abin gidan shi da ƙarƙashin gadon shi da komi. Matar shi ma da zai aura sai da gaya mata, to ni gaskiya ina da macizai gidana, ina na ƙarƙashin gado. Wani magana gaya muku haƙiƙani ne fa. Ni doctor ya gaya min, ce tun tana jin tsoron su har ta zo ta saba. Bai nan ya fita ma ta yi kwancin ta ƙarƙashin gado, macizai na nan tana bacci kuma ba ta jin komi, sun saba da ita. Kun gane? In maciji ya rashin lafiya ya ɗauke shi ya kai shi abin nan asibiti, ya riƙe ma dokta shi, ya yi mashi magani ya mai da maciji shi gida. Kun gani? To wa'annan suna da hatsari. Kun gane? Don wata rana ana samun matsala. Eh, Allah ya sa mu dace. To wannan shine ƙarshen wannan babin, sai mu karanta babul jinayat. Muna dakatawa a nan. Wani sati sai mu shiga sabon babi full insha Allah. Fatar ba ma babi ba, littafi. Yanzu a wannan karatun mun gama jama'a abin da ya shafi aure. An gama magana aure. Yanzu za mu shigo shi ma wani littafi mai magana akan ƙisasi, manya-manyan laifuffuka da kuma ramuwa. Manya-manyan laifuffuka da ramuwa. Kisan kai, mutum ya kare wani, mutum ya mi, kun gane? To wannan shine babin za mu shiga insha Allah. Ko littafin da za mu shiga. Yanzu mun gama magana aure, to fatar Allah shi amfane mu da abin da muka karanta cikin wannan littafin. Kusakurai ya Allah ka gafarta mana. To nan zan dakata. Ina ganin ayyukan malam akwai ƙarin bayani. Bismillah. Jama'a akwai tambaya ku? Na'am, malam, na'am. Ake nihi waton abin da ya zama abin sha'awa kamar irin nama ko mai da sauransu, amma yana ba shi nashi wannan shi kenan. Mun gane ko? Na'am, ya bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kayi maganan
Ko shi ana duba maslaha, kuma dama akan maslaha ce kake magana. Ita zakka, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana jinsi guda takwas, eight categories ko? Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin. Nan al fuqara in muka tsaya ga wannan guda biyu, wal masakin su ne jinsi na farko. Mun gane? Wa ake ce ma miskini ko fakiri? Mun gane ko? Fakiri suka ce kuta yau ne, wanda in bai fita ba yau bai samu. Shi kuma miskini ya sauko cikin category duk wanda da yanzu zai iya rufe gidan shi har shekara guda. Bai iya rufe gidan shekara guda, ba zai sai ya fita nema. Yanzu a matsayin moderate abin nan na mutum, nawa ka isa mutum wanda shekara guda ya rufe gidan shi, abincin gidan shi, ila ce buhu 5 za su ishe shi, buhun shinkafa ba su isa ma naka a shekara. Na kana haka eh? Wa misali sai ka to duk wanda yake cikin wannan criteria to shi ma ana ba shi zakka.
Zakka har wai malamai sun yi magana da ake raba ta. Idan ya zam ga talakawa, ga waɗanda suke tsaka-tsakiya, to ina Allah ya ambaci talakawa ɗin za a ba su da wanda suke tsaka-tsakiya, to sai ya zama a yi abin nan balance tsakanin waɗannan ko wanda duk yadda ka yi in ka ba shi ko nawa bai iya juyawa, iyaka abin da yake buƙata shiga kasuwa. Yanzu misali, tsoho ɗan shekara 70 ba wata sana'a da zai yi. Mun gane ko? Makaho ba wata sana'a da zai yi, sai dai ka taimake shi da zakka ya je ya. Yayin da ga wasu wanda za su tada economy su kuma wata shekara za su ba. Shin za ka ƙundume ta ka ba wa'yancan ko za ka ƙundume ta ka ba wa'yannan waɗanda an ɓata dukiyar dai ta tafi? Aka ce sai ka yi balance. Sai ka fitar ma wa'yannan waɗanda su za su taimaki al'umma. In yanzu kana da zakka, mun gane, ta miliyan 100, fitar da miliyan 70 ka ba wanda za su ja jari. Sawa'un wanda jarin shi ya yi ƙasa da wanda yanzu ne yana buƙatar a tattala mashi, sai ka ba su. Ƙila 30 sai ka raba ma waɗanda su ba wani abu, kawai dai za su shiga kasuwa ne. Kun gane? Za su wadata a wannan lokacin, amma daga nan kuma shi kenan. Kun gane ko jama'a? To don haka nan balancing ake yi. Kun gane jama'a? Amma idan ya zam a situation ɗin da shi kuma wani ɓangare ya fi buƙata fiye da wani. Kamar yanzu idan inda gari ya zama economy ɗinsu somehow is okay, talakawan ba yawa. Yanzu irin ƙasashen Larabawa na Khalij, za ka ba da zakkarka, ba talakawa irin waɗannan waɗanda suke can can ƙasa, sai dai baƙi. Kun gane ko? To kaga a nan ka fifita ɓangaren ba waɗanda za su ja jari, economy ya yi boosting. Su kuma yanzu in ya zama irin yanzu nan, ba za ka kwashe dukiyar gaba ɗaya ka ba masu abin nan ba, wanda za su ja jari, saboda talakawan kuta yaumin sun yi yawa. Kun gane ko? Sai ka ɗebe hakkinsu, su ma ka ba su, su kuma waɗancan wanda za a ba next year ƙila Allah ya sa musu albarka. Wanda cikin in Allah ya taimaka ka ba mutum 10 ko mutum uku ya samu ya haye. Kun gane ko? An rage talauci. Mutum uku ɗin nan, insha Allahu, kahin in suka haye, to ƙila za a kowane su mutum 10 za su zo ƙarƙashin shi. Kaga an rage kaifin talauci. Haka ya kamata. Don haka balance ake yi, sai ka duba wani ɓangare akwai lokacin da za ka yi ƙila 50-50, lokacin 70-30. Kun gane? Ya danganta da buƙata ta abin. Don shi ne ana son fiƙihu ƙwaran gaske wajen abin. Abin da ake nufi fiƙihu shine wisdom. Wisdom da sanin komi inda ya